Me kake nema da ɗaukan hoto da ɗan bid'a? Da haka wannan ita ce aƙidar mu, kuma akan haka muke rayuwa. Littafi na saka na karanta, abubuwan da duk muka yi magana a kansu suna nan a cikin littattafan malaman sunna. Duka karatu nake yi. Don haka zama na gaba za mu yi magana akan maganganu da Ibn Waddah ya yi a cikin Al'itisam na Imamu Shatibi. Amma kafin nan zan karanta fatawa ce ta ƙarshe ga mutanen da suke cewa ba su da aƙida. Duk wanda ya ce ba shi da aƙida, me hukuncin sa shari'ar musulunci? Me hukuncin mutumin da zai ce shi ba shi da aƙida? Me hukuncin sa shari'a? Mutumin da ya fito yake cewa shi ba shi da aƙida. Idan ka fito ka ce ba ka da aƙida, me hukuncinka? Wannan shine abin da za mu karanta insha Allahu ta'ala. Amma yana da kyau mutane su sani, addinin musulunci ba a yin shi domin a gamsar da wani. Kuma mu muna magana ne akan aƙidan mu, abin da ke cikin littafi. Idan kai ka fassara da cewa ba ma son zaman lafiya, to za mu karanta maka asalin maƙiyin son zaman lafiya, shine Shehu Tijjani. Shehu Tijjani babu wanda ya kai shi kiyayya da zaman lafiya. Wannan dalilin ne ma ya saka ya hana 'yan Tijjaniya mu'amala da dukkanin wani shugaba. Ya hana su, kuma ya ce musu dukkanin wanda ya ji wajen gwamna ko ya je wajen shugaban ƙasa, ko ya je wajen shugaban ƙasa aka inviting ɗinsa a Government House. Idan mutum ya je aka yi inviting ɗinsa a Government House, Shehu Tijjani ya ce to babu shakka na yi hannun riga da shi. Shehu Tijjani ya ce na yi hannun riga da shi, kuma baya cikin waɗanda suke kan tafiyar aƙidarsa, ya baranta da shi kenan. Saboda haka akwai tambaya ga waɗanda suke cewa su ba su da aƙida. Mutum ya ce ma indi aƙida. An tambayi Sheikh Ali bin Baz, mu yi hukuncin mutumin da yake cewa ana magana kawai sai ce shi bai da aƙida, shi ba ruwansa da hidiman aƙida, shi bai da aƙida, me hukuncin sa shari'ar musulunci? Sheikh Ali bin Baz ya ce haza kalamun shani'un, ya ce wannan mummunar magana ne ya shashiya. Iza qasada alqa'ilu, idan mai magana yana nufin, mai magana idan yana nufi da maganarsa aqidatu tauhidi, aqidatul mu'minin, aqidan tauhidi, aqidan mu'minai, yana nufin cewa ba ruwan shi da ita. Fa hazihi kalima riddatun, ya ce wannan magana ridda ne. Ridda ne ka fito ka faɗi wannan magana, ka ce baka da aqida, kai ba ruwanka da aqida, kai baka san inda ka dosa ba, ridda ne. Ya kamata mutane su kiyaye. Anil islami, ya ce ridda ne akan musulunci. Matukar kana nufin aqida ta muminai ba ruwanka da ita, wannan ridda ne. Wa kufrun billahi, da kuma kafircewa Allah madaukakin sarki. Don haka lianna ma'anaha annaha laysa fiha fa'ida ma'luma, dan kana nufin cewa a cikin aqida ba wani fa'ida kenan, ba ta da wani ma'ana kai a wajenka. Wa annaha mu'aqqada, kuma tukwikuyayya ce wacce ba ta da amfani kai a wajenka. Fa haza kalamun qabihun, malam ya ce wannan magana ne mai muni, wa riddatun anil islam, kuma ridda ne akan musulunci. Fala budda an yuraji'a alqa'il nafsuhu, dole ne mai maganan nan ya koma ya yi bita wa kansa, wa yattaqillaha, ya ji tsoron Allah, wa ya tuba ilaihi, ya tuba zuwa ga Allah. Dan haka fal aqidatu hiya aslud din, aqida ita ce asalin addini. In baka da aqida kai ba musulmi ba ne. Da haka ya kamata ɗaliban ahlus sunna da sauran malam da sauran mutane ku daina cewa baku da aqida, ka tabbatar da aqidan ka aqidan musulunci ne. Wa hiya al-imanu billah, shine imani da Allah, wa rasulihi, da manzonsa, wa tauhidullah, da kuma kadaita Allah, Wal ikhlasi lahu, da kuma tsarkake shi. Da haka wannan ita ce aqidar mu. Mu ba muna magana ba ne dan mu gamsar da wani ko kuma mu bata ma wani rai ba. A'a, muna faɗan abin da yake tabbatacce ne a cikin littattafan musulunci. Don haka dukkanin wanda yake so ya gama da duniya lafiya, yake neman gaskiya domin ya ɗauke ta yi amfani da ita, to ya kamata ka sani ta'amuli da ɗan bid'a wanda yake karantar da bid'a, wanda bid'arsa take na so yake batar da mutane, ba shi halatta a matsayinka na malami mai karantar da addini. Inda musulunci ya amince maka kai mu'amala da shi shine ka masa al-irshad wa ta'alim, ka masa nasiha, ka karantar da shi, ka ganar da shi bid'an da yake kai. Amma idan matsala ta ɗan adamtaka ta tashi, na fitina na neman tashi, na sulhun ta tsakanin mutane, ya halatta ku je ku yi da shi, daga nan kuma kowa ya koma wajensa. Amma maganan a ganka tare da ɗan bid'a kana mu'amalansa, kuna cin abinci, kuna dariya, kuna ɗaukan hoto, kun shiga jirgi tare, kuna yawo a mota tare, wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Kuma wannan ya saba manhajin Ahlus sunnati wal jama'a. Li yahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wanda yake magana akan cewa a mu Ahlus sunna ba ma son zaman lafiya, ina na gaya maka, nace maka babu makiyin son zaman lafiya ga al'ummar musulmi irin Shehu Tijjani. Ka san dalili? Dalili shine ka je ka duba littafin Tarihu Shehu Tijjani wa Atba'uhu a shafi na 52, yayi magana ya ce ya hana dukkanin wani wanda yake bin arikan Tijjaniya akan ya je shi ya yi mu'amala da duk wani mai sarauta ko mai mulki, ya hana. Ya ce kuma shi mai sarauta ko mai mulki idan ya bashi abu ma baya karɓa. Shi kuma wannan son zaman lafiya yake ko ya yanke mu'amala tsakanin 'yan ɗariƙa waɗanda ake mulka, ya raba su tare da masu mulkinsu, wannan shi kuma zaman lafiya yake nema ko? Eh, ɗan Tijjaniya shi zaman lafiya yake nema, da ya raba gwamna ya yi magana tare da wa? Tare da waɗanda yake mulka. Ga democracy to the people, for the people, of the people. To Shehu Tijjani ya hana, ya ce bai halatta a ba su kyauta su karɓa ba, bai halatta kuma su yi mu'amala da duk wani gwamna ba ko shugaban kasa ko sanata ko reps ba, ya hana. Kuma ya ce idan kai ya yi hannu riga da kai, kuma shi in an bashi baya karɓa in dai daga wajen masu mulki ya fito. To shi kuma wannan zaman lafiya Shehu Tijjani yake nema ko? Ko kuma mu abin da muka karanta cikin aqidar mu wadda tun a baya shine abin da ya tabbata. Idan kana so mu yi mu'amala da kai, ka kama hanyar Annabi Muhammad. Ba muna gaba da kai ba ne kawai dan kana wani abu ba, a'a, matsalar shine kawai ba gaba muke da kai ba, matsalar shine mun kine mu amince da kai saboda ba addinin Annabi Muhammad kake yi ba. Kuma mu a aqidar mu akwai alwala'u wal bara a cikin aqida. Shine idan kana son Annabi Muhammad, kana bin sunnansa, to muna son ka. Idan kana gaba da sunnan Annabi Muhammad, kana kyamar sunna, to muna kyamar ka. Wannan ita ce matsayar mu, kar ka rage, kar ka kara. Amma in ba rashin kunya ba ma, waye isa ya kalli Ahlus sunna ya ce musu ba sa son zaman lafiya? Waye isa? Ba wanda ya isa. Amma makiyin son zaman lafiya ka gashi nan, wanda yake ƙoƙarin ya hada mutanen gari fada da wani, da gwamnoni, mutanen gari hada su fada da sanatoci, mutanen gari hada su fada da mene, da yan majalisu, mutanen gari hada su fada da wani, da shugaban kasa. Shehu Tijjani, ka je ka duba tarihu Shehu Tijjani wa uku ka gani, ya hana mu'amala duk wani dan Tijjaniya. Yau mu'amala da yan Tijjaniya suke yi tare da gwamnoni, tare da shugabanni, tare da shugabannin ƙasa, mu'amala ce ta munafurci. Shehu Tijjani ya hana, amma suke yi, amma ya hana. Yawa, mun san wannan malam. Saboda haka ka kama kanka kawai, ka tsaya a matsayinka inda Allah ya ajiye ka. Mu muna magana ne akan duk abin da na karanta yanzu a littafi na karanta shi, ban yi magana ko guda ɗaya wanda yake magana na ba ne. To ni abin da na fi buƙata shine duk mutumin da zai tashi ya mun inkari ko zai yi magana akan abin da na faɗa, ya ɗauko littafin ya karanta. Amma bana sauraron mahaukaci ni. Lastu bil khibbi walau bil khibbi yakhda'uni. Shine kamar yadda Umar radiyallahu ta'ala anhu ke faɗa, ya ce ni ba wawa ba ne, kuma wawa baya bautar da hankali na, bana tsayawa wawa ya bata min lokaci. Ɗauko littafin ka karanta inda aka ce malamin Ahlus sunna an ba shi dama ya je yi ta'amuli da ɗan bid'an da yake batar da mutane, mai aqidan salatul fati tafi salatin annabi. Iyaka nan in ka ɗauko ka karanta, ka gwada mana inda ya halatta ka je ka ɗauki hoto da su a airport, inda ya halatta Ka je ka ci abinci tare da su. Inda ya halatta suna bid'a, ka dinga runguman su, ku ɗauki hoto kuna dariya, a yaɗa wa duniya, dan waɗanda suke ƙoƙarin barin bid'a a mai da su cikin bid'a, na sunna kuma a sa musu shakku. Inda ka samu wannan, sai ka ɗauko littafi ka zo ka karanta kai ma. To kaga sai mu auna mu saka a mizani, sai mu ga wanne ne na fahimtar magabatanmu. Imamu Shatibi sama da shekara 700 ake magana, ba maganan wannan zamanin ake yi ba malam. Kaga wannan maganganu da muka karanta cikin Al-I'tisam ya kai kusan shekara 700 da wani abu ake magana. Yawa, ana magana ne kusan shekara 700 ko wani abu sama da haka. To saboda haka ka kama kanka kawai, shine malam. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Sunna sunna ce. Yawa, ku yi riko da sunna, ko kuma Allah madaukakin sarki ya kawo al'umman da za su yi riko da sunnan yadda ya dace. Ku yi riko da tauhidi, ko kuma Allah madaukakin sarki ya kauda ku ya kawo al'umman da za su yi riko da tauhidin yadda ya dace. Sunna karatu ne. Sunna ba ganin wani malami yayi wani abu ba ne, a'a, abin da aka karantar a littafin ne ake ɗauka. In malamin yayi ba daidai ba, sai a masa addu'a, sai a koma kan littafin. Haka ake yi. Mu abin da aka karantar da mu kenan. Da haka dan kaga wani malami ko wani profeso ko wani dakta ya je irin wannan, baya gwada abin da ya daidai ne. Yawa, kuma wannan ta'assubancin ku cire shi a cikin ranku ɗaliban ilimi. Da zaran kaga an yi magana akan kuskuren da malamin ka yi, sai ka hau ranka ya ɓaci, kai an taɓa annabi. Malamin ka annabi ne? Allah ya turo maka wani dakta ne? Allah ya turo maka wani profeso? Allah ya turo maka wani shehu? Ha, babu dama kenan malami yayi ba daidai ba a gar a nusantar da shi akan inda ya kamata ya gyara. Shikenan sai ku hau saboda malaman ku ne, ko su malaman sunna ne, shikenan sun zamo shafafu da mai, babu wanda ya isa ba su yi kuskure a gyara musu ba. Waye ce muku a sunna akwai wannan? Abinda sunna ta karanta da mu shine mu guji cin mutuncin malamanmu na sunna wanda suke koyarwa, amma dole mu gaya musu kuskuren su, dole mu faɗi gaskiya. In ba haka ba Allah zai tsine mana. In dai mun sani za su iya samun zallat. Malami zai iya yin kuskure, malamin sunna ne zai iya kuskure, amma dole a nusantar da shi akan inda kuskuren sa yake. Saboda haka malamanmu sun yi kuskure ɗaukan hotunan da suka yi tare da 'yan bid'a aka yada, suna ƙoƙarin su sanya rudani a cikin zukatan ahlus sunnan da suke ƙauyuka, wanda ilimi bai gama isan su yadda ya dace ba. Ya kamata ka gane saƙon maganar da muke yi kenan. Yawa, cikin mu akwai wanda ba su da ilimi sosai, akwai wanda suke ƙauye, akwai wanda bai jima da barin bid'an ba, kafansa ɗaya na ciki ɗaya na waje. Yawa, to ya zo ya ga hotonka kai malamin sunna da yake kyautata maka zato tare da wani malamin bid'an da da ya batar da shi, yanzu ya bari. Wani result kake so ka bayar? Result din shine abun duk ɗaya ne. Don haka ya koma gidansa na jiya, da inda yake so ya je da inda ya baro duka ɗaya ne. To shine muke so mu yi faɗa da wannan abun, ba ɗaya ba ne. Al-islamu hiya sunna, al-islamu huwa sunna, wa sunnatu hiya al-islam. Musulunci shine sunna, sunna shine musulunci. Wannan ita ce maganan guda ɗaya tak, kar ka rage, kar ka ƙara. In ka ga dama ka ɗauka a matsayin tashin hankali kai ka fassara, kuma za ka je gaban Allah ka yi bayani. In ka ga dama ka ce ba a son zaman lafiya, wannan kuma idan hukuma suka yi invite ɗinka za ka yi bayani ta ina ne maganan ya zama rashin lafiya, rashin zaman lafiya, abin da aka karanta a cikin littafi, wannan za ka yi bayanin sa. Kaga kai ne ka san wannan, amma mu abin da muka sani shine littafi muka karanta, littafi muka karanta. Yawa, littafi muka karanta, ba maganan rashin zaman lafiya muke yi ba, ba maganan munafurci muke yi ba, magana muke akan abin da ke cikin aqidar mu, malaman mu su zauna akai. Idan bai musu ba kuma su bar cikin aqidan su koma inda za su je su yi riko da wayancan, amma su daina wasa da hankalin mutanen da suke ƙauyuka ake ƙoƙarin tsamo su, ko waɗanda ba su jima ba, wanda walan ma yadkhulul imanu fi qulubihim. Wannan shine saƙon. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine zama na farko, at-ta'amul ma'al mubtadi. Mun yi zama na farko, insha Allah ta'ala akwai sauran zama idan Allah ya ranta mana rai, za mu yi bayani a fayyace akan yadda ake ta'amuli tare da malaman bid'a, malamin sunna yadda ya kamata ya ta'amuli da malamin bid'a, kuma yadda ya kamata su ɗaliban ahlus sunna su dinga kallon malamai waɗanda suke suna kurakurai a matakin da ya kamata su ajiye su, da kuma yadda ya kamata su mu'amalance su. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان.
ووفقنا لطاعتك وجنبنا الإسيان واغفر لنا ولوالدنا والولدان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بشر فرد شره عليه واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بدسيسة فرد دسيسته عليه واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. اللهم رد كيدهم إليهم ورد مكرهم إليهم. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اسهم أددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجيرك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجيرك من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Insha Allah ta'ala sai zama na biyu, 'yan uwa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.